Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba da salon mulkin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf duba da ayyukan ci gaba da ya samar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya taya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf murnar zagayowar ranar haifuwarsa. Tinubu ya tura saƙon taya murnar ne yayin da gwamnan zai cika shekaru 63 a duniya a ranar 5 ga watan Janairu na 2026, yana mai yabon jagoransa da kokarinsa wajen hidimawar al'umma. Hakan na cikin wata sanarwa da mai ba shawara kan yada labarai Bayo Onanuga ya wallafa a shafin X a ranar Lahadi 4 ga watan Disamban 2025. Tinubu ya bayyana gwamnan Yusuf a matsayin shugaba mai mutunci, kankan da kai, saukin kai da jajircewa wajen aikin gwamnati. Yana cewa waɗannan halaye sun bayyana karara yadda yake tafiyar da harkoki a jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya hau mulki ne a shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Kafin haka ya taɓa riƙe mukamin kwamishinan ayyukan gidaje da sufuri a Kano a shekarar 2011 zuwa 2015 a zamanin tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaba Tinubu ya ce salon mulkin Abba Kabir Yusuf a Kano, wadda ya bayyana a matsayin tushen siyasar ci gaban Arewa, na nuna jajircewa wajen bunkasa ci gaban ƙasa daga tushe tare da rage raɗaɗin talauci kamar yadda marigayi Malam Aminu Kano ya assasa tun da daɗewa. A cewar sa, kwarewar jagorancin gwamna Yusuf, musamman a shekarunsa a matsayin kwamishina inda ya kula da muhimman ma'aikatu a Kano, sun shirya shi yadda ya kamata ga sauye-sauyen gine-gine da ake gani a jihar. Tinubu ya kara da cewa gwamnan ya kaddamar da shirye-shiryen sabunta biranen tare da gina gadoji ta hanyoyin mota, ciki har da shimfiɗan tituna masu tsawon kilomita 5 a kowace karamar hukuma a faɗin jihar. Har ila yau shugaban ƙasar ya yaba da ayyukan dokar ta ɓace a ɓangaren ilimi da gwamna Abba ya yi, yana mai cewa hakan ya haifar da karuwar nasarar ɗaliban Kano a jarabawan NECO. A ƙarshe shugaba Tinubu ya yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf fatan tsawon rai da ƙarin shekaru na jagoranci mai sauƙi domin ci gaba da samar da ci gaba a jihar Kano da al'amuranta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.